Ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Katsina tana ma mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina da shi da mataimakinsa Dr. Umar Dikko Radda PhD Gwagwaren Katsina da Alhaji Lawal a Jobe cin nasarar zaɓensu da aka gabatar ranar 18 ga watan uku shekara ta 2023. A madadin ƙungiyar ƙwadago ta jihar Katsina da ma'aikatanta, muna ma shi zaɓaɓɓen gwamna Dr. Umar Dikko Radda PhD da shi mataimakinsa Faruk Lawal Jobe murnar Allah sa su yi a mulki cikin nasara. A nasarar su tana da alaƙa da yarda da amincewa da al'ummar jihar Katsina suka yi cewa za su iya kai su ga gaci. Saboda haka muna musu fatan alheri, musamman su waɗanda suka fito suka yi zaɓen. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya albarkace su da basira da ƙarfi na gudanar da wannan mulki da za su yi, ya kuma ba su mutane masu inganci wanda za su taimaka musu wajen cimma burinsu na alƙawlakan da suka ɗaukan ma al'umma lokacin zaɓe. Sannan muna roƙon shi mai girma zaɓaɓɓen gwamna da ya diba diba mai kyau na zaƙulo haziƙan mutane daga cikin abokanan tafiyarsa domin ba su dama su kawo al'amura wanda za su kawo wa jihar Katsina gabaki ɗaya ci gaba, musamman a harkar tsaro da lafiya da ilimi da harkar gona da kuma inganta rayuwar matasa da ma sauran abubuwan da suka shafi al'umma gabaki ɗaya. Muna mai tabbatar ma zaɓaɓɓen gwamna amincewar ƙungiyar ƙwadago da masa fatan alheri da kuma bashi dukkan goyon bayan da ya kamata domin ganin ya ci nasara, musamman ganin cewa muna ganin yana da ƙwarewa da shi da mataimakin shi na ganin cewa muna sa ran za su kai jihar Katsina gaci domin samun a jiha mai ma'ana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.